Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Shi yasa kun ga hatta juyin mulkin nan da aka yi a Nijar, Nijar makociyarmu ne, babu ƙasan da take kusa da ita kamar Najeriya. Bodoji, hanyoyi nawa ne na shiga Nijar? A Katsina kaɗai za ka iya shiga ta Daura, za ka iya shiga ta Jibiya. Sakkwato aka yi hanyar nan, garuruwa, jihohi mabambanta ta arewacin Najeriya, wallahi duk gasu nan. Shi yasa Allah ya saka wa malaman Najeriya da alheri. Wallahi na ji daɗin abin da suka yi da suka tashi da sabon shugaban ƙasa akan cewa a ba su dama su je su playing role ɗinsu wajen yin sulhu. Wannan sulhun shine abin da ya fi. Amma daga lokacin da aka ce an yi, an sa ɗanban yaƙi, to akwai matsala. Yau ɗin nan na ga cewa sun dira har sun isa ƙasar Nijar. Za su fara share fage da wa'azi tukuna. Ai na ga an ce za a yi wa'azi, in aka yi wa'azin sannan kuma sai a zuwa ɗaura. Akan dimokuraɗiyya ba, wallahi tallahi ba masu a kashe korai ɗaya. Domin masifar da za ta biyo baya ko wallahi ya fi masifar nan na juyin mulkin. Rayuka nawa za a kashe, dukiyoyi nawa za a yi asara, shekara nawa za a yi a yaƙin. Ku sojojinku idan sun je can sun jefa bama-bamai sun yi kaza, in suka tashi na za su jefo bam ɗinsu? Kila bam na farko da zai sauka Katsina zai sauka, ƙwarai da gaske, kila na biyu Sakkwato zai sauka, kila na uku kaza ne. Shi yasa wallahi wasulhu khair, sulhu shine alheri, sulhun nan shine alkhairi. Amma a ce za a amfani da ƙarfin soja, to mu a magance matsalan tsaron da ke faruwa a cikin Najeriya mana tukuna. Yanzu duk yadda ka kai ka kawo, wallahi ga gona ga fili nan fetal da za a iya samun arziki na noma, amma baka saka je kai noma ba. Saboda me? Saboda masu gari sun hana. Bi ta hanyar za ka yi sai ka biya su haraji. Baka isa ka zauna a wasu yanki ba sai ka biya haraji, sai kana paying homage. To don girman Allah muna fama da wannan matsalan kuma a je a ɗebo wata. Kun san dai za a yaƙin nan ba kyauta za a yi ba ku? Dole ana buƙatar kuɗi. To a Najeriya irin halin da ake cikin yanzu sai da Allah shi kiyaye. Wa bada'atil ma'araka, aka fara yaƙi. Wa kana awwalu hisnin bada'a bihi almuslimuna hisnu na'im. A wannan ganuwa ta farko da aka fara farmuwa, kun san ai malam ya ce suna da ganuwa masu yawa. To ganuwa ta farko da aka fara farmuwa ita ce ganuwansu mafi ƙarfi, hisnu na'im min ashaddi husuniha, na da cikin mafiya ƙarfin ganuwoyinsu. Wa muqirru qa'iduhum marhabul yahudi, sannan a nan ne shugabansu yake, wanda yake sunan shi Marhab, shine mafi shugaba, shine mafi girman mukami a cikin shugabansu kenan, a nan yake zaune. Yanzu kamar yanzu misali a ce a villa haka ne, ai a nan shugaban yake ko? Su waɗannan 'yan Nijar da suka tashi kifar da gwamnati ina suka je? Ba wajen shugaban ƙasar masu gare shi ba ne kawai sai suka aka ce sun riƙe shi. Ina shugaban ƙasa baya nan, ana can an riƙe shi. Don haka in aka fara gamawa da babba to duk sauran za su yi surrender ne. Shi yasa wallahi ina tausaya ma wannan ƙarfin soja da aka ce za a yi. Yanzu 'yan Najeriya da suke Nijar ta yaya waɗannan suka ce ta yaya za su kwashe su? A fara kwashe su ta yaya? Yanzu 'yan Nijar ɗin da suke Najeriya Allah kaɗai san adadinsu. Yanzu saboda wannan kulla bodan da aka yi ko komi sai da ya ɗaga yanzu. Komi sai da ya ɗaga, duk kayan abinci da ka sani ana shigowa da shi ya ɗaga. To na haka kawai sai suka farwa Marhab allazi nazala min al-hisn, shi wannan Marhab din ya sauko daga wannan ganuwan ne. Fa kharaja ilaihi Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala an, Ali ibn Abi Talib sai ya sauka ya fuskance shi, wa daraba ra'sa Marhaban faqatalahu, nan take ya sare wuyan Marhab ya kashe shi. Wa kana al-fathu ala yadayhi, tunda aka kashe wannan shugaban Yahudawan Marhab, Muna fahimta? To tun daga nan buɗi ya faru. Tahqiqan lima akhbara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, saboda tabbatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi da yace yaftahu Allahu ala yadayhi. Thumma tataba'at husun hisnan ba'da hisnin, nan fa da aka kawar da hisin ko ganuwa ta Na'im, kawai sai aka dinga bibiyan ganuwa bayan ganuwa ana kawar da su, hatta futihat jami'an, har sai da aka buɗe gaba ɗaya. Wa khada'at Khaybar lil Islami wal muslimina, nan take Khaybar ta rankwafa wa musulmi ga musulunci. Wa qad samaha lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amma saboda manzon Allah yana da adalci, Allahu akbar, bayan wannan yaƙin da aka yi ko, manzon Allah sai ya musu wasu rangwame. Wa samaha lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil baqa'i wal qiyam ala ardi Khaybar wa lahum shatar min kulli zar'in wa nakhlin ma badali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yuqirrahu. Saboda adalcin manzon Allah sai ya ce to za su iya zama a cikin Khaybar, amma su zauna ƙarƙashin kulawar musulunci. Sa'an nan kuma duk abin da suka shuka ko duk irin fruits ɗin da ke Khaybar da kayan abinci da kayan marmari, to an yadda suna da rabin shi, da waɗanda za su fito nan gaba za a ba su rabi. Sannan za su tabbatu su zauna a cikin Khaybar ne iya lokacin da manzon Allah ya ga dama sallallahu alaihi wasallam. Ku duba adalcin manzon Allah fa, wanda inda sun samu annabi me za su yi mishi? Kashe shi za su yi. Kai yanzu ma za mu zo mu karanta akan cewa Khaybar ɗin nan su ne wanda suka turo wata mata ta sa wa manzon Allah guba sallallahu alaihi wasallam. Sai da suka zo suka tambaya cewa wani irin nama manzon Allah ya fi so, muna fahimta, sai aka ce musu dantse manzon Allah ya fi so. Duk dabbar da kai kata manzon Allah yana son me? Dantse ne. Don haka bayan da suka dafa ko suka gasa dantsen sai suka baibaye shi da guba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo shi da wasu sahabbai, annabi ya fara gatsan shi, sahabban already su sun fara ci. Dantsan nan kawai sai ya gaya wa manzon Allah cewa fa an sa mun guba sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya tara Yahudawan ya tambaye su ya ce idan na tambaye ku za ku gaya min gaskiya, wane ne mahaifinsu? Suka ce wani. Manzon Allah ce ƙarya kuke, wani ne? Suka ce kayi gaskiya. Ya ce ku ‘yan wuta ne? Suka ce eh, sun yadda su ‘yan wuta ne, amma idan har su za su fara shiga wuta daga baya, muna fahimta, wai musulmi sai su zo sai su maye gurbinsu a wuta. Manzo Allah ce ƙarya kuke, za ku dawwama a ciki, ikhsa'u fiha wala tukallimu. Sai manzo Allah ya musu tambaya ta uku ya ce ku gaya min gaskiya, wannan naman da kuka kawo kun sa guba ko ba ku sa guba ba? Suka ce an sa guba. Wanda wannan guban a ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta bujiro manzon Allah. Annabi yake cewa yana jin zafinta a wannan hanjin nashi mafi girma wanda yake transporting ɗin oxygenated wannan blood. Muna fahimta, jinin da ke tattare da oxygen zuwa ga heart. Manzon Allah ya ce yana jin zafi da raɗaɗin wannan guban. Shi yasa wasu malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciwon ajalin shi wannan guban ta taso mishi. Shi yasa manzon Allah ya mutu a matsayin shahidi. Ga daraja ta annabta, ga daraja ta me shahada sallallahu alaihi wasallama. Wallahi wannan shi ke tuna min abin da ya faru da ƴan uwanmu a jiya Juma'a ko a masallaci na nan fadan Sarkin Zazzau. Suna sallan la'asar, gini ya faɗo musu, mutane kusan takwas suka rasu, takwas ne suka rasu. Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi shahadarsu. Wallahi wannan sun